Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a wannan gidan na Habib 24 TV, wanda muke gabatar muku da shirye-shirye a wannan gidan mai albarka na Habib 24 TV, wanda ni nake gabatar muku da shirye-shirye. Ga muna godiya sosai da yanda kuke bibiyar shirye-shiryen, muna godiya da yanda kuke mana saƙonni na godiya sosai. Allah ya saka muku da alkhairi. Kamar yadda muke gabatar da shirye-shirye na Learn English in Hausa Language, ga insha Allah yanzu zai ɗora kamar yadda muka yi muku shirye-shirye na waɗanda suka wuce wajen guda 15 ko fiye da haka. To alhamdulillah, yanzu ma za mu ɗora kamar yadda muka yi muku alƙawarin cewa a wannan bidiyon da za yi muku, za mu yi muku misalin yadda three letter word take, wato harafi guda uku, ya ake amfani da shi a bada ma'ana, a magana ta fito, a yi sentence da shi. Insha Allah yanda ku biyo mu a cikin bidiyon. The English language, three letters word, harafi guda uku, harfuka guda uku. Kamar yadda akwai one letter, shine gashi nan, single A is one letter. In za ka haɗa two letter, sai dai ka haɗa kamar of, on, is, ga su nan dai da yawa dai misalansu na two letters word, in, ga su nan da yawa dai. To wannan ma za mu ɗauki misali akan cat, three letter word, cat. Ya za mu yi amfani da cat in a sentence a cikin yaren Turanci? Kamar yadda daga a ciki dai kowa ya san akwai A, akwai A and akwai at. A shine in ka ƙara da C zai baka cat. Ga misali na farko aka ce a cat, mage. A cat, mage. A cat, mage. A fat cat, a fat cat, mage mai ƙiba, mage mai ƙiba. A fat cat, mage mai ƙiba. A fat cat sat, mage mai ƙiba a zaune. A fat cat sat. Kun ga haruffuka guda uku ne dukansu waɗannan wanda aka ɗauka akan wannan harafi guda uku ne: cat, C A T, F A T, C A T. Kamar yadda muka muku misali, babu da yanda za a yi ka fitar da abu mai ma'ana ba tare da ka haɗa vowel da consonant ba, ma'ana harafi da kuma baƙi. Misali, nan ai consonant ne, ma'ana harafi. Wannan menene? Baƙi ne, au wasali ne, vowel. Wannan kuma sai ya zamana consonant. Kun ga shine ya bada ma'ana ga aka rubuta mage. In babu wannan vowel ɗin na wasalin A, babu ta yanda za a yi a bada ma'ana, kawai za a rubuta C ne da T. Haka in babu wannan A kaɗai ba za ta bada ma'ana ba. Shi yasa muke cewa sai an natsu sosai za a iya haɗa kalma ko kuma jimla mai ma'ana. Kamar yadda wannan ma aka ce a fat, kun ga harafi guda uku ne, wannan shi ma consonant ne, haka zalika wannan kuma vowel, shi ne ya bada mage mai ƙiba. A fat cat, mage mai ƙiba. A fat cat sat, mage mai ƙiba a zaune. Kun ga wannan sat shine kamar a zaune. Sat, I sat on the chair, na zauna akan kujera. A cat sat on a mat, mage ta zauna akan tabarma. If you look at this example, all dukansu three letters ne. Three letters, misali three letters word, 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 three letters word. Is that okay? Three letters word ga su nan. A cat sat on a mat, mage mai ƙiba ta a zaune akan tabarma. The example one in three letters word. Sai example na biyu a cikin three letters word. A rat, ɓera. Kun ga shi ma three letters word ne. To duk misalin jimlar da za mu kawo a ciki yana da kalmomi guda uku, haraffa guda uku. Misali, a fat rat, ɓera mai ƙiba.
Ɓera mai ƙiba. A fat rat. Ɓera mai ƙiba. A fat rat sat. Ɓera mai ƙiba a zaune ko kuma ya zauna. A fat rat sat. Ɓera mai ƙiba ya zauna ko kuma a zaune. A fat rat sat. Ɓera mai ƙiba a zaune. Sai na uku, a rat sat on a mat. Ɓera a zaune akan tabarma. If you look at this example, gaba ɗayansu three letters word. Three letters word. It's so simple and clear. Say the last example, a mat, tabarma. Mat ita ce tabarma, tabarma wacce dai kake zama ko da yaushe. A mat, tabarma, suka ce a mat, tabarma. On a mat, a saman tabarma ko kuma a kan tabarma. Three letters word. On a mat, a kan tabarma. Sat on a mat. Zauna a kan tabarma. Zauna a kan tabarma. If you look at it, three letters word. Zauna a kan tabarma. Say the last one. On a mat sat a cat. On a mat sat a cat. A kan tabarma take a zaune ko kuma a kan tabarma ta zauna. On a mat sat a cat. A kan tabarma take a zaune ko kuma a kan tabarma ta zauna. This is all example about three letters word. If you look at it very careful, you have seen the same what I'm saying. Three letters word. Three letters words. Kalmomi guda uku ne. Mat tabarma, nan ma mat tabarma, nan ma mat tabarma. Sat, three letters word. Saboda ga su nan, SAT is a three letters word. Three letters word, three letters word. And other in this example, a cat, a fat cat, a fat cat sat, a cat sat on a mat. If you look at it very careful, you will know what I am trying to teach you very, very careful. Thank you, subscriber and followers. For those who following us and who wish us all the best, thank you very much. Muna matuƙar godiya sosai da yadda kuke bibiyar gidan nan namu na Habib 24 TV. Mun gode, Allah bar zumunci, Allah ya ƙara ɗaukaka. Muna ƙara godiya. Thank you.